Masu kallon mu ta Salinga Pi Network da kuma Salinga TV a YouTube da kuma channel ɗinmu na Salinga Pi Network duka dai a YouTube, da kuma channel ɗinmu na Salinga TV a TikTok, har da kuma ma channel ɗinmu na Salinga TV a X, wato Twitter kenan. Sannan kuma da masu kallon mu a page ɗinmu na Facebook da dai sauran gurare da ake kallon mu, har da Zango TV. Muna ma kowa fatan alkhairi da fata mun waye gari lafiya. To, kaman yanda bayanai muke kawo muku updates akan abubuwa da ke faruwa a duniyar crypto, musamman ma abin da ya shafi Pi Network, nan muka fi mai da hankali, saboda yanzu duk inda ka shiga, musamman ma a duniyar crypto, za ka ga ana maganar Pi Network ne da sauransu. Duk da na sani har yanzu akwai wanda suna gani kawai shirme ake yi da ɓata lokaci. To kuma ƙila ko ba sa bibiyan yadda kafafen yaɗa labarai na manya-manyan kafafen yaɗa labarai na duniya suke magana ne, da kuma bibiyan shuwagabanni na duniya waɗanda ƙasashen su suka ci gaba a kan wannan harkoki, musamman ma a kan shi wannan harka ta Pi. To, ala hayya hal dai dama ba kowa ne zai shiga aljanna ba, ba kuma kowa ne zai shiga wuta ba, amma muna son ɓangaren aljanna insha Allahu rabbi. Sannan kuma kada in manta, members ɗinmu na community ɗinmu, in ka kalli wannan bidiyo ɗin, ka yi maza maza yanzu. In yau ɗin nan kake kallo, yau 25 ga watan Disamba, to ka yi maza yanzun nan ka shiga community. Akwai saƙo da muka bari na minti 19 da sakan, ina ji ko 40 ne ko 33 ne, na manta. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske ka saurari wannan. Duk wani member ɗinmu ka saurara, saboda wannan saƙon ya shafi abin da ake ce mishi lockup na ainihin Pi ɗinka. Sannan kuma a ciki za ka ji bayanai, akwai yiwuwa za a iya ba ƙananan yara nan gaba dama su ma su yi mining. Duk bayanan yana ciki. Saboda haka members ɗinmu, da Allah ku yi ƙoƙari ku ruga cikin community ɗinmu na WhatsApp, akwai wannan bayanin. Tunda kun sani muna kulle gidan da safe, so sai magariba muke buɗewa, a kwana da safe mu rufe. So now in ka shiga yanzu za ka iya sauraro, babu traffic, ma'ana babu jam, babu hayaniya na mutane da yawa yanzu a ciki, so za ka iya sauraron wannan bayani. Ina so duk members ɗinmu da Allah su shiga yanzu su saurari wannan bayani, yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma na biyu, akwai jawo hankali da nake so in yi, musamman ma ga abubuwa sun fara kankama. Ka san an ce mai son abin ka ya fi ka dabara. To suna nan suna ta ƙirƙiro dabaru daban-daban daban-daban wanda za su ainihin sace muku Pi ɗinku. Don mafi yawanci ina jin ƙorafi, ko jiya da daddare na ji waƴansu suna ƙorafi cewa su ba su ba kowa passphrase ɗinsu ba, ba su ba, amma kuma su yi mamaki suna shiga suka ga an sace musu wani abu. To duk lokacin da ɓarawo yake ƙoƙarin gano yadda zai yi penetrating ɗinka, to Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma yakan baka dabara yadda zaka kare kayanka da sauransu. To insha Allahu rabbi a cikin mu akwai waƴanda su ma suna ba da shawarwari da kuma abubuwa yanda za ka yi domin in Allah ya so ya yarda, duk dabara mai dabara domin ya raba ka da kayanka, dukiyanka misali, to in Allah ya so ya yarda ba zai iya ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin amfanin wannan community ɗin namu da sauransu. Sannan kuma na uku, maganan kasuwanci. Gaskiya mun faɗa cewa duk wanda za ka yi kasuwanci da shi dole sai na sani, in dai a cikin community ɗinmu ne. In ka je kai kasuwanci da wani ya daka maka hanci, ya kwashe maka Pi, ba na ciki. Don ƙa'ida ne in za ku yi kasuwanci in sani, saboda ina samun labarin waƴansu suna yin kasuwanci ta bayan fage. To kar ka zo ka yi kuka da ni don ban sani ba. Ƙa'ida a group ɗin nan, a community ɗinmu, in za ku yi kasuwanci dole sai na sani, na sa ido in ga abin da ke faruwa. Bari in ba da misali da wani bawan Allah, ba zan kira sunanka ba. Auren shi bai zai wuce sati 4, bai ma kai sati 4 ba, ba shi da naira, ba shi da dala, ba shi da, amma yana da tarin Pi. So now wannan kaga bisa lalura ya min magana, kuma na haɗa shi da wani. Kaga wannan yanzu na sani duk abin da ya faru ina sane, saboda ni na ce mishi ka je gurin wane na cikin community ɗinmu, za ka samu kayan akwatinka, su atamfofi, leshi, waye, za ka samu kujeru, za ka samu waye. So amma duk yanda ta kaya cinikin ka gaya mun in sani, saboda kada shi kuma shaiɗan ya rinjaye shi, ya je zan ya ga ka ƙosa Ka rufa ma kanka asiri, Allah ya rufa maka asiri, ka rufa ma kanka asiri, ya je ya kwashe maka Pi, wanda mu ba za mu so haka ba. So a yi abin da ya sai wato moderate, kada ya abun nan. Saboda haka kaga wannan koma menene ya faru, ni shaida ne kuma na sani kuma ina ciki. Amma duk wanda zai je yi ciniki da wani a bayan fage, ko ya kira ka ya ce ai ina da mota kaza kaza, ka zo mu yi ciniki kaza, ya kwashe maka Pi, baka gaya min ba, shi wanda zai sayar da motan bai gaya ba, kai da zaka sa ba gaya ba, to ya fa rage naku. Wannan ina yi ne as an evidence, don saboda bidiyon nan yana nan insha Allahu har in ma kun je kun yi kun ce menene, zan ɗauko wannan bidiyon in ce gashi na faɗa. Duk wani ciniki da za a yi, in dai under Salinga TV Pi community ne, to dole sai na san me za a yi kuma ina ciki, don kar ku je ku yi abubuwa a zo a cuce ka, a ka ce ai a community ina ne. A'a, in ban sani ba to ni ba a community ina bane. Wanda na sani kuma na sani, tunda za mu yi abin ne mu ɗauki bidiyo mu ajiye for record purpose. Da fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Waɗanda suka payment ɗinsu na registration ba a turo musu da link ba, ku yi haƙuri, ana bi ne daki daki. Kullum nakan ba da haƙuri saboda ba ma son mu samu ainihin kuskure a aikin. In kun lura ma yanzu an mun ƙara admins sun kai mutum huɗu yanzu, da Kabiru da shi commander da ina jin Ahmed ko Aliyu ko Ahmed Aliyu ne, ɗan Kano ɗin nan dai ha. Saboda haka za su riƙa taimaka min da waɗansu abubuwa wa ni kuma ina can ina kula da wani ɓangare. Da fata Allah shi taimake mu kuma Allah shi ba mu sa'a. Community ɗinmu muna ƙoƙari ne mu ilmantar da mutane abin da ya shafi harkar Pi. Mukan ɗauko muku maganganu da waɗansu magabata suka yi, irin su Sadiq, irin su Jaja, irin su ga su nan dai ko ina suke a arewacin Najeriya. Mukan ɗauko mu kawo muku domin ku amfana, domin ku ilmanta, domin kanku ya waye da sauransu. Wanda bai yarda da wannan abun ba, kar ku yarda ya ribance ku, ya ce ai je ka siyar ma da aikin banza ne. To zaka je ka siyar da aikin banza ne? Ka duba fa, wai je ka siyar aikin banza ne. Ka je ka siyar, in ka siyar fa kuɗi za a baka, kuma yana ce maka aikin banza. Da Allah, use your head mana. Eh, an taɓa siyar da aikin banza kuma a baka kuɗi a aikin banza? Saboda haka wanda bai yi bai yi, kai da kake yi ka yi abinka. Kuma muna fata Allah shi taimake mu ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.